Assalamu alaikum warahmatullah. Baba Tchiani ya ce bayan an yi babban taro na ƙasa, ya ce ma 'yan taron nan, ko kun yi aikinku, lokaci ne da ni zan yi aikina ba tare da ja da baya ba. Bayan kuma jiya muka ga yayi wata ziyara, a cikin ziyaran ya ce,
Gani ya kori ji.
Ku zo mu sha labarai. Kafin mu zo da maganan Baba Tchiani, maganan da ta yi muhimmanci, sai mu taɓo labari namu na cikin ƙasashen AES. Da farko dai, abin da yake tafiya tsakanin Confederation ta AES da ƙungiyar ECOWAS, mun gani da ake babban taro a ƙasar Bamako na ministrori, manyan ministrori daga ƙasar Burkina Faso da Mali da Niger, wanda suka zamna suka tantamna ƙara gyara tafiya da za a yi. Wani abu ta yi wanda mu yawanci ba mu sani ba shine na cewa ministrorin ƙasashen AES kenan duka cikin wata 2 zuwa 3 sai sun zamna don su diba su ga a tafiyan da suka sa, matakan da suka ɗauka, ina aka cimma, menene ya kamata a gyara, menene kuma ya kamata a ƙara bunƙasawa. Sun zauna sun tantana bisa abubuwa da yawa, har cikin shi sun yi maganan yanda za a yi yarjejeniya tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasashen ECOWAS. Cikin wannan taro da suka yi, suka ce abutaka da 'yan uwantaka tsakanin mutanen AES da mutanen ECOWAS ba zai taɓa yiwa ta ɓace ba. Shi yasa da suka yi wannan maganan suka aje takarda wanda sun sa tsari gaba ɗaya na tafiya wanda za a yi shawara tsakanin ECOWAS da tsakanin AES da a gyara kasuwanci, a gyara tsaro, a gyara diplomasiya. Tunda tafiyan siyasa ne namu da a ECOWAS ya zamanto babu, amma tafiyan 'yan uwantaka, tafiyan bunƙasa arzikin ƙasa, tafiyan hulɗa, dole sai mun yi shi tare. Wannan cikin taro kenan babba da aka yi a garin Bamako a ƙasar Mali. Ƙara kuma ƙarfin alaƙa haka daga ƙasashen AES, musamman ma Burkina Faso da ƙasar Chadi. Shugaban ƙasar Chad Muhammad Itno Debi ya tafi Burkina Faso ya yi kwana 2. A wani taro, wani wasanni da ake a Burkina Faso, aka gayyaci ƙasar Chadi ta zamo ita ce baƙon alfahari, mai ake cewa invitation d'honneur. To shugaban ƙasar Chad shi da kanshi ya hau jirgi ya tafi Burkina Faso. Gashi nan inda Captain Ibrahim Traore na Burkina Faso ya tarbe shi. Suka maganganta cikin abubuwa da yawa, cikin abubuwan ƙara hulɗan 'yan uwantaka, cikin abubuwan cooperation, cikin tsaron ƙasa. 'Yan uwa, Chad ga ta nan yanzu tana ƙara kusanta da ƙasashen mu, ƙasashen AES. Mun gani Sudan ita ma haka. Wannan masha Allah, wallahi dai kam AES kenan kullum fatan da muke na cewa zan mu zama ƙasashe da suka buɗa ma Afirka hanyar ci gaba, hanyar muruka jagorancin Afirka da kanmu, da mu 'yan Afirka, da tunanin Afirka daga shugabanninmu. Gashi nan alhamdulillah ya ƙara bayyana, sai mu ƙara ci gaba da addu'a. Sai mu dawo da maganan Baba Tchiani. Ziyara ya yi Baba Tchiani jiya a wajejen Samira da Ibri. Wannan ƙauyuka ne inda ake tono zinariya a region kin Tillabéri. Tillabéri mun sani duka amma region ne wanda ya yi region haɗari da shi da Diffa a cikin duka faɗin Nijar. Baba Tchiani jiya ya kai ziyara a wurin nan, kuna gani bidiyoyika inda ya je ya ziyarci wurin tono zinariya na Samira, ya tambaye su aikin da ake yi, menene ya kamata a diba. Kayan shi kuma ya tafi ƙauye nan kusa shi ma da ake kiran shi Libiri. Ƙauyen Libirin na, 'yan uwa, wata 4 da suka wuce, ƙauye ne wanda an kai mishi hari na ta'addanci wanda ba ma magana. Ƙauye ne wanda sosai 'yan ta'adda sun samu sun ci kawunan shi, amma sojawanmu daga baya suka zo suka kama suka kare duka 'yan ƙasa. Baba Tchiani shi da kanshi da su Salifou Mody da sojawa suka tafi wannan wurin don su jijjina ma sojawan wurin cikin tsaron ƙasa da suke. Daga wannan wurin, cikin discours kin shi, Baba Tchiani ya ce ma sojawan nan da suke nan kuma da sojawan ma cikin ƙasa duka suna gani, ya ce duka abubuwa da ƙoƙarin da sojawa suke don kare ƙasa. Baba Tchiani ya ce ma sojawan nan dole yanzu mu san da cewa tsaron ƙasashenmu, musamman ma yana maganar Niger, tsaron ƙasarmu Niger, ya ce abu ne a hannun sojin Niger, ba a hannun sojin wata ƙasa ba. Kenan babu zancen mu jira wasu Turawa su zo su kama mana. Sojin Niger zai shiga daji, sojin Niger zai sayi bindiga, sojin Niger zai sayi kayan yaƙi, sojin Niger zai kare Niger. Wannan uwa, in mun koma baya cikin magana da General Tumba da ya yi wani bayanin shi a ORTN, ya ce mun lura da cewa wuraren arzikinmu na cikin ƙasa ba Niger take kontrolan su ba. Yana nufin da cewa wuraren arzikinmu, wasu zinariya, wasu diamond, wasu wuri da ake tonawa, kowa ya sani a Niger, kawai wasu mutane ne wanda wasu ba ma kamfani ba ne, zaka ga sun je kawai suna tonon zinariya suna saidawa, ƙasa ba ta ci da amfanin shi.
To wannan cikin ziyara, cikin wannan maganan ne, ni dai a wajena wanda General Tumbe tun da wa'annan shugabannin kullum tafiya suke ɗaya, magana ɗaya, tsari ɗaya. Baba Tchiani ya fara da wurin tono zinariyan nan don ya ƙara tabbatar ma da cewa yanzu fa babu wasa. Mun gani lokacin da kuma harkar man fetur ke mu bututun man fetur wanda kamfanin WAPCO na China ya je ya ajiye yarjejeniya tsakanin shi da ministan namu na defense, wadda take cewa za a kula da duka harkan pipeline, kuma za a kula da duka ma'aikata na harkar man fetur ko na Niger ko kuma na China wanda suke zargani a cikin ƙasa. Har muka gani da cewa za a riƙa yin wasu hilayen jirage ƙanana a bisa lin inda akwai pipeline don a sauƙaƙa zuwa da zawa kuma da tsaron harkan pipeline. Baba Tchiani ya nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa shi jagora ne kuma shi tafiya ce yake yi fi sabilillah. Wannan ziyarar da Baba Tchiani ya yi a wannan wuri na Samira, wurin tono zinariya, tun Baba Tanja wani shugaban ƙasa bai je ya ziyarci wurin nan ba. Alhamdulillah yan uwa, Niger da AES tafiya tana yi, tafiya tana kyau. Mu ƙara sa addu'a, mu ƙara ɗan haƙuri, mu ƙara kuma kama musu. Mu kanmu kuma 'yan ƙasa mu gyara zuciyarmu ta zama mai kyau, mu riƙa yin addu'a, mu riƙa yin aiki don ƙasa ta warware. Wani tunani wanda a da shugabannin Afirka ba su da shi shine na cewa su ga ƙasarsu ita ma ta ci gaba, ta zama kamar ƙasashen Turai da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Amurkawa. A da shugabanninmu kawai kullum su jira suke a riƙa taimaka musu, a riƙa ba su wani abu, kuma kullum suna hiɗabi sai su riƙa ce ma 'yan ƙasa mu talakawa ne, ba mu iya rayuwa sai an taimaka mana. Shugabannin AES yau suka zo suka ce ba haka ba ne. Ƙasashenmu ƙasashe ne mai arziki, ƙasashenmu ya kamata a girmama mu, ƙasashenmu ma muna iya ci gaba. Allah ya sa mu dace.